'Yar gata ce. Babi na 53. Bismillahirrahmanirrahim. Can ƙarshen kayan ta zaro kwalayen magunguna guda biyu. Sunan ta karanta ta sake mayarwa. Bayan wani lokaci ta sake zaro su tare da jan stool ta zauna. Jikin kwalin ta shiga karantawa. Abin mamaki, ta gano maganin hana ɗaukar ciki ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba gaskiya ba ne. Fito da capsule ɗin ta yi, har ɓari hannunta ke don tabbatar da zarginta. Ai ko tana ɓalla ɗaya ta tabbatar shi ne maganin da Adil ya yi ta ba ta for the past 6 months ba fashi. Hawaye kamar lalataccen famfo sai fitowa suke ba makawa. Kuka ta yi ta yi abin tausayi. Meye za ta yi yanzu? Mai yasa bai fito fili ya gaya mata ba ya son haihuwa ba? Ya so sai ta fara family planning, amma ya yi ta ɗura mata maganin da tana da tabbacin yana da side effect. Ashe dama back then da ya taɓa ce mata su je su yi aure and have their own kids was all a lie? Tabbas namiji ba ɗan goyo ba ne. Yanzu shi kenan ita ba za ta taɓa ganin jininta ba kenan? Ashe Adil ba son ta yake yi ba, jikinta yake so? Ta tambayi kanta cikin tsantsar takaici da nadama. Ta yi da na sani, ta yi nadama. Ba kai ka cancanta ba, Yaya Al'amin ne ya cancanta. Mai yasa na yi hakan? Me yasa na yi hakan? Yaya Al'amin shi ke man soyayya ta gaskiya. Na san ko meye na yi wa Yaya Al'amin ba zai taɓa ɓata min rayuwa ba kamar Adil. Shi ɗin da ban taɓa kyautata masa ba, ban taɓa yi mai abin da yake so ba, amma daidai da rana ɗaya bai taɓa cutar da ni ba. Hasali ma kyautata min yake a kan wulaƙanci da zagin da nake saka mishi da shi. Oh Allah, na tafka babban kuskure na auren Adil. Yaya Al'amin, please ka yafe min. Na san alhakinka ne yake bina. Ta ƙare maganar tana kuka mai tsuma zuciya. Ta fi minti 20 zaune a gun tana kuka sannan daga bisani ta nufi bayi ta yi wanka. Cikin ƙanƙanin lokaci ta shirya tsaf cikin doguwar riga, ta ɗau kwalin maganin ta fita da shi. Asibiti direct ta nufa, ga layi kaca-kaca amma haka ta yi zaman jira har sai da turn nata ya iso wajen ƙarfe 3. Ta kai ga shiga ganin dakta wayarta da ke riƙe a hannunta ya shiga ringing. Tana kai dubanta ta ga "Very on" na flashing a kai. Wani haushi da tsanarsa ta ji na running a kanta. In har da gaske abu ya samu mahaifarta ba za ta taɓa yafe wa Adil ba. Kashe wayar ta yi gaba ɗaya ta mayar jaka, sannan ta shiga ɗakin. Bayan sun gaisa da dakta ya tambaye ta me ke damunta. Kwalin maganin ta zaro daga jaka ta miƙa mai. "Dakta, please, ina buƙatar duk wani information akan maganin nan." Amsawa ya yi ya duba sunan. "Kina da aure?" ya soma tambayar ta. Kai ta gyaɗa a hankali. "Ke kike sha?" "Eh, amma me yasa?" "Yana da side effect sosai, in haihuwa ne baki so nan kusa, ai akwai hanyoyin da zaki bi ki family planning. Gaskiya wannan ba idea mai kyau ba ne. Tun yaushe kike sha?" "Dakta, na kai wata 6 yanzu." Ta ƙare maganar hawaye a idonta. "What?" Ya zaro ido. "Are you serious? 6 months fa kika ce." "Yes doctor, ni ma ban taɓa sanin shi nake sha ba sai yau. Mijina ne yake bani, don Allah ka gaya min meye matsalar." "I'm sorry ma'am. Gaskiya wannan yana da illa sosai. Zai iya ɓata mahaifarki." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai sai ta hau kuka gun ba yadda bai yi da ita ba ta yi shiru ta ƙi. Sai da ta yi mai isarta sannan ta ɗan tsaya. "Calm down, okay? Kar ki tada hankalinki, za mu yi scanning mu duba mu gani. Tunda ke baki yi niyyar sha ba, baki ake, Allah na iya duban niyyarki ya mayar wa mijinki da aniyarsa. Ki yi addu'a Allah ya sa bai miki damaging da muke gudu ba." "Dakta, na san damage kam ya riga ya yi. Ko ɓari ban taɓa yi ba for 6 months after marriage. Abu ɗaya nake son sani doctor, please tell me the truth." Ta tsaya da share hawayenta. "Ina jin ki ma'am." "Yanzu ko da na bar sha daga baya ba zan zo in iya conceiving ba?" Shiru ya yi na ɗan tsawon lokaci. "Please doctor, ka gaya min, meye mahaifata ta ɓaci kenan kwata-kwata?" "Gaskiya, to be frank with you, tunda har kin ce for 6 months kina sha, zai yi wuya a ce za ki iya conceiving baby. Sabida ko ba mu yi scanning ba, I know ya riga da ya miki damaging mahaifanki."
Sabida akwai wacce ta sha na wata guda ne kawai mahaifarta ta ɓaci gaba ɗaya, daga ƙarshe surgery aka yi mata aka cire aka yasar, don ya zama ba amfani. Amma kin san kowa da yanayin jikinsa, maybe naki baya jin magani da wuri. Inna lillahi. Yanzu Dakta kana nufin ba zan iya taɓa haihuwa ba kenan? Kasa tare hawayen ta sai zuba suke. Zai yi wuya to be frank ma'am, amma kin san akwai miracles, babu abin da ya kai ikon Allah mamaki, saboda ba yacce Allah baya abinsa. Ki sa a ranki wataran za ki haihu, ke ma kuma ki dage da addu'a, insha Allahu za ki haihu. Shikenan Dakta, na gode. Ba komai, sauran mu yi scanning mu ga shape na mahaifar naki ko? No please, ba zan yi ba, bana son in ji nima, sai an yanke min nawa ko da ya ɓaci ne a bar min shi a jikina. But ma'am, ya kamata ki yi scanning ɗin still. A'a wallahi Dakta, tashin hankalin da nake ciki kaɗai ma ya ishe ni damuwa, ba sai na ƙara wani a kai ba. Na gode. Tana kaiwa nan ta miƙe, sai goge hawaye take yi. Ma'am, Dakta ya shiga ƙwala mata kira. Kasa amsawa ta yi ta fita da sauri inda ta nufi motarta ta zauna ta buɗe sabon dandalin kuka. Ta kasa ta yi shiru, hawaye har kamar so suke su ƙare, ga ɗan banzan yunwar da take ji. Babu abin da ya fi ba ta takaici kamar in ta tuna ba ta da gatan iyaye yanzu. Da a ce auren mutunci aka yi mata da albarkar Baba da Mama a ciki, da hankali kwance za ta je ta gaya musu komi, da yardar Allah kuma su yi mata tsaye a kan kes ɗin, sai an ƙwato mata 'yancinta. Amma yanzu fa, ba yacce ta iya, haka za ta haƙura, ko kuwa ta ja Allah ya isa. Sai ƙarfe 4 Zainab ta isa gida, a lokacin har Adil ya gaji da trying nambanta, jira kawai yake ta dawo ya hau ta, don kuwa ya hana ta fita balle wai yau ba da izininsa ba. Ta buɗe ƙofar falo ta tarar da shi zaune bisa sofa da remote riƙe a hannunsa. Ba ta bari idonsu ya haɗu ba ta kawar da kanta da wuri, ji kawai take kamar ta ɗau wuƙa ta caccaka mai. Ina kika je? Ban hana ki fita ba? Ya tambaye ta cike da tsiwa. Ko ɗaga kai ta kalli direction nasa ba ta yi ba, hakan ya sake ƙular da shi. Zainab, ina miki magana, ke kurma ce? Nan ma shiru. Hannu ta zura a jakarta ta ciro kwalin maganin sannan ta nufi har gabansa ta ajiye a kan center table. Mamaki ne ƙarara ya bayyana a fuskarsa, bai yi tsammanin za ta iya taso magungunan ba a inda ya ɓoye, don haka jikinsa ya yi sanyi. A ina kika samu wannan? Ya tambaye ta finally. Wow, abin da kaɗai za ka iya tambaya kenan, a ina na samu? Ba dogon surutu nake so ba, ka gaya min me na maka a rayuwa da ka zaɓi da ka ɓata min mahaifa Adil, me na yi maka? Miye kike faɗa? Ka daina yin wasa, sarai ka san maganin na da side effect. Amma da yake kai mugu ne shi ne ka rinƙa ba ni shi. Wallahi ka sani ba zan taɓa yafe maka ba. Miƙewa ya yi ya tsaya. Look at you, daman na ce ki yafe min ne? Kar ki yafe min. Ni ban shirya zama uba ba. Ashe maƙaryaci ne kai ban taɓa sani ba. Wa ya taɓa ce min mu yi aure mu haifi 'ya'ya? Don na faɗa ba ina nufin har a zuciyata ba. Ko da wasa kar ki sake ce min maƙaryaci. Mene in ba maƙaryacin ba? Me za ka min, kashe ni? Ka ban mamaki tunda har ka iya kashe min mahaifa, hakan na nufin za ka iya kashe ni nima, mugu kawai. Ya isa, ya tsawata mata, amma ko firgita ba ta yi ba. Bai isa ba, bai isa ba, ka bani takardana. Ya saki dariyar rainin hankali. In baki takardarki, sai kuma ki je ina? Ko kin manta ba ki da gun zuwa ne? Yayi, babanki ya yi tsine maki, ba ki da kowa sai ni, gwamma ki bi ni a hankali, 'yar sadaka ma da ke, ko kin manta a kyauta babanki ya bani ke, don haka ba ki da wani value ko kaɗan a idona, ba ma wannan ba, ajinki akwai namijin da zai zauna da macen da ba za ta iya haihuwa ba ne yanzu? You are no more a complete woman Zainab. Mahaifinki ya riga ya lalace. Ki bi ni a hankali, ni ne kaɗai gatanki a duniyar nan. Karyewa gaba ɗaya zuciyarta ta yi. Tabbas ba ƙarya a zancensa, amma sai dai duk abubuwan da suka faru shi ne sila. Da tun lokacin ta ji maganar Luby da Adil ba shi da bakin da zai mata gori har ya ce da ita 'yar sadaka. Hawaye kawai ta ji na zubo mata a idanuwanta, kafin ta ankara ta ji saukarsu kan kumatunta. Gwamma kukan dai shi zai rage miki takaici. Yana kaiwa nan ya bar mata falon. Sauka har ƙasa ta yi gun tana kuka mai tsuma zuciya. Ta yi nadama, ta yi nadamar kawo Adil a rayuwarta. Throughout ranar Wat bai sake haɗa ta da Adil ba, don tun da ta shiga guest room ba ta fito ba, sai da ta ji ƙarar injin na motarsa. A nan ne ta fito ita ko Hotel ne ta gwammace ta yi zamanta ciki kafin ta samu permanent palace, don ba ta jin za ta iya ci gaba da zama da mugun halitta kamar Adil. If only ta san true colour sa da ba ta aure sa ba. Oh Allah, I'm missing you Yaya Al'amin, please ka yafe min, ta furta a ranta. Ɗakinsa ta shiga ta haɗa akwati ɗaya da wuri-wuri, ta zo ta fita ta murɗe handle, sai ji kawai ta yi a rufe. Rufe ni Adil ya yi. Ƙofar ta yi ta bugawa amma ina, sam baya buɗuwa. Kuka ta shiga yi amma hakan bai sa ta haƙura ba. Sai da ƙarfin jikinta tas ya ƙare sannan ta tattara kayanta ta yi guest room. Har after 9 Adil bai dawo gida ba. Yunwa ne ya kora ta ta nufi kicin ta haɗa oat ta sha, sannan ta sake komawa ɗaki. Gaba ɗaya tunanin duniya ya sa ta a gaba. A haka har barci ya yi awon gaba da ita. Adil kuwa sai dab da asuba ya dawo gida, bayan ya idar da sallah ya koma barci. Sai 10 ya tashi ya yi wanka tsaf sannan ya leƙa falo. A dining table ya tarar da ita tana haɗa tea, gefenta kuwa indomie ne da sardine a ciki, sai da fried egg a gefe. Kafin ta ankara kawai ta ga ya ɗaga plate nata. "Adil, ya da haka? Ba ni plate ɗina." Ta yi stating. "In ke kike siyan abincin sai ki amsa, aikin banza kawai. Ki sake girka wani, ni yunwa nake ji kuma sauri nake zan fita." "Ina ruwana da fitarka? Ka bani plate ɗina." "Ki amsa idan kina da ƙarfi." Tunkuɗe ta gefe sai da ta kusan faɗi sannan ya ƙarasa haɗa tea nata ya koma ɗaki. Hawaye ta soma. A hankali ta share ta koma guest room ta baje kan gado ta ci gaba da aikin kukan. Bayan minti 15 ta ji an bankaɗe mata ƙofar. Adil ko juyawa ta kalle sa ma ba ta yi ba. "Ke," ya kira ta cike da raini da nuna isa. "Ke, ba ki ji na ne? Kar ki ƙara bari in maimaita." Sai da ta ɗau tsawon minti 1 sannan ta juya a hankali tana kallon sa. Kayan wankinsa da ke hannunsa ya zuba a ƙasa. "Ga shi, ki wanke mini, idan kika gama sai ki girka min supageti for lunch." "Ni ce zan maka wanki?" Ta tambaye sa in a low tone cike da mamaki. "Ba ki taɓa ganin mata suna yi wa mazajensu wanki ba ne?" "Ba na ɗaya daga cikin jerin matayen. Don haka ba zan wanke komi ba. Ko ka wanke da kanka ko kuwa ka kai wajen masu wanki su wanke maka." "What? Me kika ce? Maimaita." "Ba zan wanke ba na ce, ai ba 'yar aikin ka ce ni ba." "To ai ba ki sani ba Zainab, mai aiki ma ya fi ki mun kima da daraja a ido. Sabida su at least da kuɗi zan ɗauko su, ke kuma fa, a sama fa na same ki. Don haka ki bar ɓata min lokaci, ki yi abin da na ce." Tana hawaye ta ce, "Ba zan yi ba." Iske ta yi lokaci guda zuwa kan gadon tare da finciko ta da hannunsa. Wani irin riƙo ya mata wanda tuni ƙarfin kukanta ya daɗu don azaba. Ƙoƙarin karɓe hannunta take amma ta kasa. "Adil, ka sake ni," ta faɗa. "In sa ki aiki ki ce ba za ki yi ba." Ya sake ɗanɗama riƙon da ya yi mata. Ƙara ta saki a sanadin haka da zafin ya ishe ta, tana kuka sosai ta ce, "Zan yi, zan yi ma wankin, don Allah ka sake ni." "Maimaita." "Zan wanke, ka sake min hannu please." Ta ƙare maganar tana kuka sosai. Sai a nan ya sake ta, wajen har ya yi dark pink colour, tsantsar azaba. "Don't try crossing me again." Yana kaiwa nan ya fice. Kan gadon ta koma ta ci gaba da rusa kuka sosai na haƙiƙa. To masu saurare, bari mu dakata a nan.